Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa da kuma yadda ake ƙirƙirar ita kanta waƙar da kuma kari na waƙa domin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. To alhamdulillahi, a wannan karan za mu ci gaba da ga inda muka tsaya, a yadda muke nuna ko kuma yadda muka nuna wasula na Hausa da ake amfani da su a wajen saƙa kalmomi ko kuma saƙa a zance na waƙa wanda kake so za ka isar da saƙo da shi ko kake son za ka nishaɗantar da shi. Alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa a kowane lokaci, su waɗannan wasila su ne kusan ƙashin baya na jimla, haɗa jimla da kalma. Don isadili a Hausa ba za ta taɓa yiwuwa ka ga an haɗa maka kalma, kalma suna ne ko ba suna ba ne ko yanki na aikatau, za ka ga dole sai da ainihin wasali. Waɗannan wasila guda biyar su ne suke bala'in taka rawa wajen rera waƙa da kuma wajen ƙirƙirar kari na waƙa. Kamar yadda muka faɗa, muna da A da E da O da U da I, A, E, I, O, U. Waɗannan su ne wasula da muke da su a harshenmu na Hausa. To kuma kowanne dama da akwai dogo da akwai gajere. Kaman A gajeriya kenan. Dogon A shine za a ce A, E gajeriya kenan, dogon E za a ce E, I, I, O, O, U, U. So yau hikimar da nake son na gaya mana ko kuma wani ɗan secret da za mu faɗa shi ne, kai ƙoƙari ka san yadda za ka iya furta kowace harafi ko kuma kowane wasali a cikin waɗannan, yadda za ka faɗa da low, za ka faɗa da bass, za ka faɗa da high, don ka gano yadda kai a taka muryar wadda Allah ya baka, yaya kake furta ta, ka gano ainihin muryarka. Ba za ka yi amfani da hanci ba. Misali, A normal muryata kenan. A shine high, A wato bass kenan. So idan kuma wannan shine da za ka yi ba tare da ka sa hanci ba. Kai practice kamar wasu waƙoƙin za ga masu ƙwararru kamar a ko India ko Turawa ko wasu ƙwararrun, za ka ji idan za su ƙirƙiri waƙa suna farawa ne da wasali sai su lauya shi, su lauya shi. A misali, A, E, I, O, U. Irin wannan za ka ji abin kamar wasa, kamar ba wasa ba, kamar barkwanci da wane ne. So haka idan za ka dinga sauraron sautin da kake fitarwa, za ka fidda karori kala-kala masu daɗi. Idan hip hop kake yi, kaga baka buƙatar ka ce sai ka wani rera a, wannan ba a san hip hop da shi ba, sai dai direct yake faɗa shi a a a a a. Amma da abin sai kana practicing akan kanka kuma ka ɗan cire kunya, ka sa confidence, to shine abin zai maka daidai. Amma ba wai kai da hanci ba ka ce kana son zaka kwaikwayi murya wani a i a, is very wrong. Ba za a taɓa gane ainihin waye kai ba. Kuma idan baka sa confidence ba, muryarka ba za ta fita exactly irin taka ba. A a something kamar shirme-shirme da hauka-hauka. So aka dama kamar yadda wasu ke faɗa, shi mawaƙi ko kuma mai ƙirƙirar waƙa yana da alaƙa da kamar mai taɓin hankali. So haka ne, saboda watakila akan hanya abin yake zuwan maka, wani daga nesa zai hango kana ta yin abu da bakinka ko da kanka kana kallon magana.
Dole a ce ma bahariya ce, ko kuma babu ta dame ka, ko kuma kana tunanin wani abu, ko ka fara taɓuwa, saboda ba zai maka uzuri ba, bai san me kake yi ba. So kawai ya ganka kai kaɗai kana tafiya a babur ne ko a ƙasa, kana maganganu, kana rangina kai, kana ɗan yin magana, kana wane ne. So amma bai san me kake son ka fitar daga cikin ƙwaƙwalwarka ba. So ko wannan abin da ya sa na ja lokaci akan wannan kalma ta a, idan kai nazari ka duba ka gani, yawanci yarenmu na Hausa, yawancin wasalin da aka fi amfani da shi a kowace kalma ko harafi ko menene, a ta fi yawa. Ka gwada rubuta sentence da kamar guda uku ko huɗu ko biyar, ka ƙirga wasulan da kai amfani da su a cikin wannan sentence ɗin guda uku ko huɗu ko biyar, sai ka ga wasalin a ya fi yawa. Kuma sannan ita a ɗin nan da tsakiyar harshe ake furta ta, harshe sai ɗan ɗago kaɗan kamar yadda na nuna mana. So ya kamata a ce ka iya furta ta, ka san yadda kai iya muryarka take da high ɗin da kuma bass ɗin. Bass ɗin daga daidai ina flat bass ɗin muryarka zai ƙare da aka wasalin a. High idan ka yi, daga ina zai tiƙe a high ɗin ga wasalin a. So haka idan ana yi ana practicing, za a gano a hikimar da nake son na isar. Ni suna na Isaac Tasu na Sid, wanda aka fi sani da Istanash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu da yaɗa mana ita, saboda 'yan uwa da abokan arziki masu sha'awar rera waƙa da kuma ƙirƙira da hikima yadda ake da dabarun rera waƙa, a yaɗa mana ita, a tallata mana ita, a gaggaya musu su shigo su yi searching a YouTube Istanash Voice Coach TV, su yi mana subscribing saboda su amfana. Na gode da kasancewa da ni da kuka yi, sai wani jikon idan Allah ya kara haɗa mu.